Kar alƙibla alkaulaki sashe gun Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da gayyatar maluma daban-daban a ko'ina. Sannan kuma daga baya sai mu yi addu'a wa kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da masoyanmu da malamanmu da almajiranmu da iyayenmu da suka riƙe mu da sauran abokai baki ɗaya akan Allah ya ji kansu. Sannan kuma za mu yi wa ƙasarmu addu'a da shugabanninmu akan cewa Allah ya shige musu gaba, kuma Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya, lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya raba mu da fitina da yaƙi da tashin hankali.
Amin,
Barka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A taƙaice wannan shine
ga al'ummar musulmi.
To alhamdulillah, kiran da zan wa al'ummar musulmi shine cewa dukkan mu baki ɗaya mu ƙara kankamewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba mu da kowane gata sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da san annabi ake riskar dukkan matsayi baki ɗaya a wajen Allah. Mu riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu riƙe jikokinsa, mu girmama su, mu ci gaba da hidimta musu. Sannan kuma duk waliyan Allah mu bi tafarkin su ta ainihin raya zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Mu yi tawa ƙasar mu addu'a, kuma mu yi tawa kawunan mu addu'a. Kullum mu tsaya mu yi tawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama salati ba kakkautawa. Idan muka dukufa muka dawama akan haka, in mun mutu za mu farin ciki insha Allah. Amin.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alkaulaki sashe gun